Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barka mu sake haɗuwa a wannan cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center da ke nan Kano, Najeriya. Yan uwa, a yau za mu kawo muku bayani akan muhimmin makasudin amfani da ke tare da wannan aya, cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah yake cewa mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani, shine zikir fa kenan fa, ambato, kuma mu ne masu kare shi. Babu wani abu na shari ko na canjin aya ko na ma'ana da zai fita a ce ya gurɓata Alƙur'ani, babu, babu, babu. Malamai na maganuwa ta jarba suka ce wannan aya ana amfani da ita wajen wanke zuciya da wanke ƙwaƙwalwa da ke cikin jikin mutum. Yanda Allah ya saukar da wannan zikir, ya ce wa inna lahu lahafizuna, Allah ya ce zan kiyaye Alƙur'ani. Suka ce Allah zai kiyaye maka zuciyarka daga dukkan abin da ya danganci mantawa daga abubuwa. Da kaji abu ka riƙe, da kaji abu kaji, da kaji ka ya zauna a ƙwaƙwalwarka, ya zauna a cikin zuciyarka. Abu Hamid al-Ghazali da manyan malaman tajriba suka ce ai ita wannan aya gaba ɗaya tana da matuƙar tasiri wajen gwadawa cewa tana da matuƙar tasiri wajen wanke zuciyar mutum da gane da haddace abubuwa. Yan uwa, shi yasa su malaman suka ce ita zuciya da ƙwaƙwalwa abubuwa ne guda biyu da suke da dangantaka da juna, domin inda wannan sai wannan ta aiki, in ba wannan wannan ba za ta yi aiki ba. Shi yasa kaga ko a malaman ainihin maganuwa da zamani sun raba ainihin zuciya ɓangare gida uku kenan fa, ko kuma in ce sun raba ƙwaƙwalwa gida uku. Akwai abin da ya danganci ɓangaren cerebrum, akwai kuma ɓangaren cerebellum, akwai kuma ɓangaren wannan ɓangaren na abin da ya danganci cerebrum shine yake da ayyuka kusan mafiya yawa a ainihin cikin ƙwaƙwalwa. Yana da ɓangarori guda biyu, akwai ɓangaren left abin da hemisphere, akwai kuma ɓangaren right hemisphere. Shine mafi ɗaukan dukkan yawan ayyuka na ƙwaƙwalwa. To da ƙwaƙwalwa da zuciya su ne gurare da suke ajiye dukkan wani ilimi, su kiyaye shi, su ajiye shi, ne wani store da suke tattara dukkan wannan ulumu na jikin ɗan adam. Suna tattara dukkan ulumun ilimi su ajiye shi, su ajiye shi. Ƴan uwa, za mu dinga nuna muku yanda ake yin ainihin tasarifi da wannan aya, wanda ake sha a ƙwaƙwalwa, ake sha, ake shafe ƙwaƙwalwar mutum da shi, sannan kuma da yanda ake shafawa ake sha. Ƴan uwa, ku dinga subscribing kuna liking fa kamar yadda na gaya muku, domin za mu ɗora akan wannan bayanin ku gama yaya ake amfani da su da Zamzam da kuma man zaitun. Kadai ku manta, ba muna gaya muku waɗannan abubuwa da ka ba ne, muna gaya muku daga littattafai na maganuwa irin su Abu Hamid al-Ghazali, Ibn Qayyim Jauzi, irin su Shehu Umar Andaki, waɗanda sun gwada, sun gwada, sun gwada.